Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So jama'a, barkanmu da dawowa wannan bidiyo namu na darasi na 8, yanda ake haɗa VTU website. So yanzu darasi ya kusa zuwa ƙarshe. So yanzu za mu je wajen API setting, shi ne wanda muka ce maku idan muka je wajen API setting, za mu je wajen E3 data, inda muka ɗauko wannan farashin datan muka sassa. To yanzu za mu je cikin shi domin mu ɗauko API. Kamar yadda kuke gani, duk ga API ɗin nan, ga API ɗin nan. So bara mu koma cikin website namu na E3 data, mu ɗauko, mu yi maku dalla-dalla abubuwan da za ku ɗauko. So idan kuna a cikin price ɗin nan, za ku shiga nan, abu na farko da za ku ɗauko kenan. Yawwa, abu na farko da za ku shigo, za ku shiga nan inda aka sa pricing ɗin nan. So inda na shiga na ɗauko farashin datan nan, to nan ne inda za ku shiga. Sai ku abu na farko ga nan inda aka sa token, sai ku yi copy ɗin shi. Da shi ne kun yi copy ɗin shi. So duk inda kuka ga nan guraren inda aka sa data API key, to sai ku sa shi a wajen. Gashi za ku ga data API key, gashi za ku ga shi ne a wajen, sai ku yi paste ɗin shi. Duk inda kuka an sa API key, wannan API URL ku ƙyale shi, yanzu akwai abin da za mu sassa. Data API, VTU API key, gashi. Sai nan ma API key, za ku ga duk iri ɗaya ne. Za ku gani, gashi nan duk inda aka sa key ɗin nan ƙarshe, to wannan wanda na ɗauko shi za ku sa. Wanda aka sa key ɗin nan shi ma ƙarshe. So daga nan kuma sai sauran. Duk inda aka sa key ɗin nan, to wannan wanda na ɗauko shi za ku je ku sa. Duk inda aka sa key ƙarshe, key ƙarshe. So yanzu za mu je mu ɗauko wannan data URL. So za mu danno, za mu taɓa nan, sai mu je can ƙasa, za mu ga inda aka sa documentation nan kenan. So ga shi nan mun shigo documentation. Yanzu kai tsaye muna shigowa documentation, za mu ga wani link, ga shi nan, sai mu danne kan shi, ga shi nan, sai mu fita mu koma wannan link ɗin. Ko da yake bari mu bi daki-daki, bari mu bi ku daki-daki. Kuna shigowa sai ku taɓa nan, mu sa na data da mu bi su tun daga farko har ƙarshe. Yawwa, kana taɓa nan za ku ga data bundle, to sai ka danna data bundle ɗin. Kana taɓa data bundle, sai ka yi ƙasa, sai ka yi ƙasa, sai ka yi ƙasa. So za ka ga wani link. Za ka ga nan ma, ta nan za ka iya ganin farashin data, gashi nan. Gashi nan farashin data. To sai ka ga wani link, wannan link ɗin shi ne wanda za ka ɗauka. Sai ka koma cikin website ɗinka inda aka sa data API URL, sai ka yi copy ɗin shi, sai ka sa. Gashi nan za ka ga an sa https:/e3datanation.com/api/data. So daga nan sai ka yi save, sai ka yi saving update, sai ka abun nan. Za mu je mu ɗauko data balance check URL. Shi ne data balance check URL. So shi wannan za mu koma nan home. In muka koma home, sai mu yo ƙasa, gashi nan, shi ne wanda za mu ɗauka wannan. Sai mu koma inda aka sa data balance check URL, sai mu ɗauke shi, sai mu saka. Sai mu yi ƙasa, sai mu yi ƙasa. VTU API URL. So sai nan inda aka sa VTU API URL. So za ka ɗauki wannan.
Misali wannan, kamar yadda za ku ga an sa slash API slash use ƙarshe aka sa. To maimakon in za ku sa shi a nan, maimakon ku sa slash use ɗin, sai nan sai ku sa slash top up. Ku kula wajen VTU API URL ƙarshe, kawai ku ɗauki wannan na data balance check URL, sai ku sa shi a nan, sai ku cire na ƙarshen, sai ku cire na ƙarshen, sai ku sa slash top up slash. Haka za ku sa slash top up, gashi. So daga nan sai wanda muka kwafa ɗin muka sa a nan, shi ne za mu ɗauka mu sa a nan. A nan ɗin za ku ga gashi nan kala ɗaya ne. Gashi nan an ce v3datanation.com/API use. So za ku ga nan ma gashi shi wannan aka ce data balance check URL, aka ce VTU balance check URL. To shi duk abu ɗaya ne, duk abu ɗaya ne za a sa, saboda duk check check ne, dubawa ce, duk dubawa ne. Sai kuma mu yi ƙasa, mu yi ƙasa, mu yi ƙasa, sai cable TV AUC verify URL. So bari mu shiga cable. In muka je cable, yawwa, wannan za mu ɗauka, ga nan verify IUC, verify IUC. So abun baya da wahala, kamar yadda za ku ga nan guraren an ce cable TV IUC. To can ma sai ka je ka ɗauko wanda ka ga yana da IUC, shi kaɗai ne mai IUC ɗin nan, sai ka sa shi. In ka sa shi, sai ka koma ka ɗauko shi ma ɗaya. Kai, na yo back. Sai ka koma yawwa, sai ka koma verify meta. Bari na ƙara shiga shi na ga wane ne. Na Meta ne, oh, na cable ne ko? So sai mu dawo mu samu na cable, gashi nan cable sub bundle, cable sub. Sai mu yi ƙasa shi ma mu copy URL ɗin shi, gashi nan. Mu danna copy, sai mu copy ɗin, sai mu koma mu shiga cable TV API URL. Ɗazu mun sa cable TV IUC verification, zai mu sa wannan. Za ku ga duk babu komai, za ku gani fa wannan duk na riga na sa ne, shi yasa kuka ga shi duk za ku ga babu komai a wajen. Kawai haka za ku ga shi 44. Sai nan electrical meter verification URL, bari mu je mu ɗauko shi. Ku riƙa kula da yanda nake shiga wa'inda nake shiga, kuma abin ba zai wahala ba saboda kowane da sunan shi. Gashi nan za ku ga duk nan babu meta, to shi kaɗai ne verify meta. Sai ka shige shi, sai ka yi ƙasa, sai ka yi ƙasa, sai ka yi ƙasa, sai ka yi kwafi. Bayan ka yi kwafi, sai ka koma, sai ka shiga nan inda aka sa alamar meta ɗin nan, sai ka yi kwafi ɗin shi, sai ka yi pasting. So sai ka sake komawa kuma ka sake dai danna nan ɗin, za ka ga an ƙara watso maka su. Sai ka shiga wane ne ma? Meta, yawwa, sai ka shiga bill, gashi nan. In ka shiga bill, sai ka yi ƙasa, sai ka yi kwafi ɗinsa, sai ka koma, sai ka sa shi inda aka sa electrical API, shi ne inda za ka sa a bill kenan. Sai na ƙarshe inda aka sa exam check API, shi ma nan dai da ka shigo nan ɗin, da ka shigo nan za ka ga ma ga sunan shi nan, ga shi nan, ina yake? Ga shi nan exam bundle, exam bundle. Idan ma akwai build bundle, Akwai kuma data card, akwai recharge card. Wannan recharge card to airtime to recharge card, in akwai shi ma duk za ka sa shi. To shi wannan bai da inda za ka sa API ɗin, amma dai za ka iya sa abun nan ɗin airtime to recharge card, za ka iya sa shi. Recharge card, airtime to cash. So za ka shiga check ɗin nan, abun nan, sai ka zo ka yi pasting ɗinsa a nan. So sai kuma account wannan, sai ka shiga wallet ɗinka wannan ɗin again dai, sai ka yi back, sai ka zo sai ka koma, sai ka shiga funding, ka shiga funding, sai ka shiga wannan account ɗin, kai copy ɗinsa, sai ka je ka sa a nan, sai ka sake copy ɗin wani, kai copy ɗinsa shi ma, sai ka je ka sa shi a nan. To shi kenan, yanzu mun riga mun gama. Mutum na iya min magana in bai abun nan ba, za ka iya min magana sai na baka API documentation ɗin, to sai na ba mutum shi. So sai ka danna upload detail. So ni yanzu tun ɗazu ban yi update ba, so amma wataƙila wayarka ne mai dawowa baya ce, in ba ka yin update zai ɓata maka lokaci. Duk mutum ya yi sai ya update. So yanzu mun riga mun sa API. So yanzu saura Monnify. Ita ma'anar Monnify, bari ku ga ma'anar Monnify. Bari mu shiga website ɗinmu wannan ɗin, mu shiga login detail ɗin na abun nan ɗinmu, ku ga ma'anar. Yawwa, bari mu yi login ku gani, mu nuna muku amfanin Monnify kenan. So kun ga Monnify ita ce wadda za ta ba ku wannan account ɗin wanda za ku yi funding na wallet ɗinku har ku je ku sayi data da airtime da dai sauran abin da kuke so. Wannan shi ne Monnify. Kamar misali, bari mu yi ƙasa, mu yi ƙasa, mu yi ƙasa, mu shiga funding. So idan muka shiga funding, za ku ga ga account nan, bank name Rolex, account number gashi nan Rolex Bank, ga Wema, gashi account uku ya bamu Sterling. So wannan kuma Paystack ne, shi ma Paystack zan yi muku bayani a kansa, ko kuma zan nuna muku yadda ake buɗe Monnify, domin shi ne confirm, shi dole sai an buɗe shi. Tukunna zan muku bayani akan yadda ake buɗe Paystack. So yanzu kun ga ma'anar Monnify ko? Shi Monnify shi dole ne wanda idan aka sa shi ne zai ba kowa account, wanda kana buɗewa za a baka account. So nan ne Monnify kenan. Nan ne Monnify kenan. Sai kuma ga Paystack. So kun ga Paystack. So nan Monnify, bari mu shiga Monnify ku gani. Wajen Monnify kenan. So nan shine Monnify API key, Monnify secret key, Monnify contract address. Sai nan kuma wallet top up charge, adadin cajin da za a caje ka idan za ka yi deposit ₦50 ne. So yanzu insha Allahu za mu yi muku bayani akan management. Daga nan za mu tsaya da darasinmu a nan, sai kuma darasi na gaba wanda za mu buɗe muku, za mu nuna muku yadda ake buɗe Monnify. So wannan.
Wajen manager account shine inda za ka canza sunan users ɗin, sunan mai account ɗin, inda zai canza sunan shi. Ya shi zai canza sunan shi ko kuma zai canza password ɗin shi. Idan zai canza, nan zai sa correct password, nan kuma zai sa sabon password, wanda idan yana ganin kamar wani ya gane password ɗin shi, so zai canza shi ne ta nan guraren. Da zaran ya sa tsohon nan, sannan ya sa sabo a nan, ya ƙara confirming ɗin shi, danna update, shikenan zai canzu. To insha Allah a nan ne muka kawo muku ƙarshen wannan darasi na takwas. So za mu yi maku darasi na gaba, shine akan yadda ake buɗe Monnify. Monnify ita ce na ce muku wadda take ba da account, ita ce wadda za ta ba kowa account, wadda da ya yi funding automatic zai hau akan account ɗin shi har ya je ya sayi data. So mun gode da ziyartar wannan channel tamu ta Online Fasaha Academy. Muna roƙon ku da ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, ku zaɓi all domin samun sabbin darussanmu da zarar mun ɗaura. So mun gode da ziyartar channel ɗinmu. Sai mun haɗe a darasi na gaba.